Cewa wa akramu khalqillahi atqahum wa in ba da baliyal athwabi abdan mukhashshala wa haqqiq li kulli almu'minina wilayatan wa in sha'a rabbi dhul kaba'iri yustala walakin bila takhlid fiha fayutala ila jannati al-ulya arusan mubajjala wa man mata minna falnusalli alayhi la nunazziluhu naran ولا جنة العلا بل الحكم عند الله والله عادل حكيم فحكم الله حسن قد تكمل. Yace mafi matsayi, mafi karamci, mafi daraja a cikin bayan Allah shine wanda ya fi tsoron Allah. Ko da ka gan shi da sutura ya gagga, ko da ka gan shi da sutura ta tsufa, ta yi cumi-cumi, ta yi cikui-cikui, ya yi dawan-dawan, ya yi dakon-dakon, to shi dai ne mai daraja a wajen Allah. Wa in ba da baliyal athwabi abdan, ka gan shi a matsayin bawa, ba ma mai freedom ba, mukhashshala, wanda ke abin kaskantarwa, wanda ba kowa ba. Ko ka ce yanzu ba bayi, ka ce mai dan aikin gida ne, ga su Alhaji su hau jirgi ɗi su sauka a nan ɗi su da sai mai da jirgi da kasan mota, shi kuma gashi mai gadi ne cikin dauɗa da datti, amma yana kiyaye salloli, yana ƙoƙarin karatun ƙur'ani, yana kamanta gaskiya, yana kiyaye haƙƙin wanda yake aiki da su. To ya fi wannan mutanen duk matsayinsu, ma dama su ba su yi wannan ba, ko da kuwa shugabannin ƙasa ne. Ba ruwan Allah, in aka je lahira duk wannan tawagar da wannan ɗiga yaɗan da wannan karan mahaukaci yaɗan da ke bin su duk za su dare su tashi ba kowa daga su sewa sai Allah. Inda kuma za ka tabbatar da haka tun a nan duniya, ai kana gani yadda ake ma kowa, ko ba gane ba? Duk wannan tawagar sai ta kauce a kai cikin kabari, mu tura shi, ko ba haka ba, mu bizne shi, mun mashi abin arziki, mu mashi addu'a, mu dawo, ko ba haka ba? Wayannan jami'an tsaron da kaza da kaza duk su kauce, sai kila a ba wani kuma shi ma kafin wa, kafin ta zo, duk za ta zo ai haka za ta yi ta mana ɗauki ɗaɗɗaya, yau ta ɗauke wancan, gobe ta ɗauke wancan, jibi ta ɗauke wancan, gata ta ɗauke kaji, ta ɗauke ni, haka ta ɗauke mutane. To ko da kana ganin sa wa in ba da baliyal athwabi abdan mukhashshala, sai dai kuma dukkanin musulmi wa haƙƙin li kullil muslimina wilayatan, dukkanin muminai zaka ce masu masoya Allah ne. An gane ko? Eh, amma in sun yi zunubi to kuma wannan wani abu ne daban. Wa in sha'a rabbi, amma idan Ubangiji na ya so, dhul kaba'iri, wanda ya mutu yana manyan zunubai, to yusdala, za a kona shi cikin wuta. Amma walakin bila takhalida fiha, ba zai dawama a ciki ba. An gane ko? Fa yu'tala ila jannati al-ulya arusan mubajjala, za a fuddo shi a kai su zuwa ga aljanna madaukakiya, yana kamar ango sabon shiga, ango abin girmama wanda ya auren farko. Idan abokanai za su raka shi, ya yake ji? Ba ji yake kamar wani sabon sarki ba? Ko ba gane ba? Ya kafa gwamnati ko ya ci zaɓe da ƙyar. Malam Husaini, a tambayi Malam Husaini a sha labari ko? To haka dai. Sannan wanda ya rasu a cikin mu, mai mashi addu'a, ko da ya mutu yana zunubi, la nunazziluhu naran wala jannatin la kar mu ce a ai wani in dai ba gan shi wuta ba to baka duba da kyau ba ne. Ka sa akwai masu ce haka ko? Ce kai ai wani in dai baka gan shi wuta ba to baka duba da kyau ba ne, ka sa glass. Ba a yin haka. Wa in sha'a rabbi wannan la nunazziluhu naran wala jannatal ula. Ba mu kuma cewa dan aljanna ne kace kai ai wani yanzu haka yana aljanna, kai malam wani yana aljanna. Sai dai ka ce muna kyautatawa wani zato. An gane? Muna fatan Allah ya masa rahama, muna fatan wane ya yi kyakkyawan ƙarshe. Amma ba a raba tikitin aljanna fa. Ya to kai yanzu ko tikitin haji ka raba haka nan in ba ka shirya ba? Ko ba gane ba? Tikitin haji ma ka isa ka raba shi in ba ka shirya ba? To ina ga kuma aljanna? Ai sai da ka shirya tsaf sannan za ka iya raba tikitin haji ko? To ina ga kuma na aljanna? Kawai.
Kawai hukuncinsa yana wajen Allah. Da haka dai a ƙarshe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, ya ma'ashara quraishin, ya ku taron quraishawa, ma tarawna anni fa'ilun bikum. A yau kun kore ni daga mahaifata, daga garin iyayena da kakannina. Ni ɗan garin Makka ne, nan ne asalina. Kun san ni, kun san iyayena, kun san kakannina, kun san nasabata, amma kuka kore ni da ƙarfi da yaji.